Darussan watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, ga muhimman darussa guda 12 cikin darussan da muke koyo a cikin watan azumin Ramadan. Darussa har dozin ɗaya cikin darussan da muke koyo a cikin watan Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, darasi na farko shine darasin tuba da koma ma Allah. Azumin watan Ramadan yana zaburar da musulmi, yana koyar da musulmi tuba da koma ma Allah. Dole dukkanin musulmi masu azumi su yawaita tuba da koma ma Allah, su yawaita istighfari, domin gudun kada watan ya ƙare su yi hasarar duniya da lahira. Allah kiyashe mu. Domin wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari mai matattakala guda uku, yana taka matattakala ta farko sai aka ji ya ce amin, ya taka ta biyu ya ce amin, ya taka ta uku ya ce amin. Sai sahabbai suka tambaye shi me yasa ya ce amin amin amin? Sai ce mala'ika Jibrilu ne ya zo mani ya ce mani duk wanda ya riski watan azumin Ramadan har ya ƙare ba a gafarta mashi ba kuma ya mutu ya shiga wuta, to Allah ya ƙara nisantar da shi daga rahama. Ce amin, na ce amin. Ya ce duk wanda ya rayu da mahaifansa biyu, uwa da uba, bai masu ɗa'a da za ta kai shi aljanna ba, ya kuma mutu ya shiga wuta, shi ma Allah ya nisantar da shi daga rahama. Ce amin, na ce amin. Ya ce kuma duk wanda aka ambace ni a wurin shi bai mani salati ba har ya mutu ya shiga wuta, Allah ya nisantar da shi daga rahama. Ce amin, na ce amin. Wannan hadisi Ibn Khuzaima da Ahmad da Baihaqi suka ruwaito shi ta hanyoyi daban-daban daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, kuma hadisi ne sahihi. Wannan hadisi duk wanda ya ji shi, duk wanda ya san shi, duk wanda ya karanta shi, duk wanda labarin shi ya isa gare shi, dole ya jajirce, ya dage, ya yi tsayin daka, ya ga cewa ya shiga cikin waɗanda Allah zai gafarta ma cikin watan Ramadan ta hanyar yawaita tuba da istighfari da mai da haƙoƙa da ƙanƙan da kai ga Allah mai girman ɗaukaka. Domin kwana 30 ne, gashi yau mun canja tara a cikinsu. Gobe Asabar in Allah ya kai mu mun gama da goman farko. To baka sani ba, cikin goman nan na farko ka shiga cikin waɗanda Allah ya gafarta ma ko baka shiga ba? Kuma ya lamarin zai kasance a goman tsakiya, ya kuma lamarin zai kasance a goman ƙarshe? Kaga wanda ya san wannan hadisi dole ya dage, ya jajirce, ya tashi, ya yawaita istighfari, ya yawaita tuba, ya yawaita bautar Allah domin ya shiga cikin waɗanda Allah ya gafartawa. To darasin tuba da koma ma Allah da yawaita istighfari shine darasin farko da muke koyo a cikin watan azumin Ramadan. Kuma wannan bai tsaya ga watan azumi ba, har bayan azumin mu ci gaba da tuba da koma ma Allah da istighfari. Domin ayoyin da suka zo da umarni da yin tuba suna da yawa cikin Alkur'ani. Ayoyin da suka yi umarnin istighfari suna da yawa cikin Alkur'ani. Da haka mu dage jama'a, mu yawaita tuba, mu yawaita istighfari, mu koma ma Allah mai girma da ɗaukaka. Mu kuma koyi wannan muhimmin darasi a cikin wannan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yini nakan tuba in istighfari so 70, a wata ruwaya so 100. In dai manzon Allah na istighfari na tuba zuwa ga Allah, ga ina mu? Shi fa an riga an gafarta mashi abin da ya gabata da wanda ya jinkirta na zunubansa, amma duk da haka yana istighfari. To ga ina mu da ba mu da tabbas? Darasi na biyu, yan uwa masu azumi, sanin ni'imar Allah gare mu. Allah ya mana ni'imomi masu yawa, musamman riskar watan azumin Ramadan. Allah ya maka gamdakatar, Allah ya datar da kai, ya maka muwafaka ka rayu har ka shigo cikin wannan wata, kamar yanzu yadda Allah ya raya mu ga mu cikin wannan wata. To riskar watan azumin Ramadan Ni'ima ce babba cikin ni'imomin Ubangiji da yake yin su ga bayi. Da haka abin da ya rage muna bayan Allah ya mana wannan ni'ima, ya gwada mana wannan wata, shine mu ribaci watan da yawan alkhairi, da yawan ayyukan alkhairi, domin mu samu ni'imomi da alkhairai da falala da ke cikin wannan wata. Domin ni'imomin Allah suna da yawa a kanmu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun nemi ku kididdige ni'imomin da Allah ya maku, ba ku iya kididdige su. Da cikin manyan ni'imomin, riskar wannan watan azumin Ramadan. Gashi Allah ya taimake mu cikin ƙoshin lahiya, cikin hankali, muna zaune gidajenmu, ba abin da ya shagaltar da mu, ba abin da zai hana mu azumi, kuma ga muna azumi. To wannan ni'ima ce babba, mu gode ma Allah. Kuma wannan ni'imar ta tuna mana ni'imomi daban-daban da Allah ya mana: ni'imar musulunci, ni'imar sunna, ni'imar lafiya, ni'imar ibada. Ga ni'imomin nan ba su da iyaka. To cikin darasin da watan azumin Ramadan yake koyar da mu, ni'imomin Allah a kanmu suna da yawa. Da haka mu gode ma Allah akan wa'annan ni'imomi, mu kuma roƙe shi su ɗore su ci gaba har lokacin da za mu haɗu da shi. Darasi na uku, azumin watan Ramadan wata dama ce babba wadda watakila ta zama ta ƙarshe ga wani. To kada ku yadda, kada mu yadda, kada su yadda wannan dama ta kubuce. Mu yi amfani da ita, watakila, wallahu a'lam, ba ta sake maimaituwa ga wasu. To mu ɗauke ta dama babba da za mu yi ayyukan alkhairi, mu yawaita ambatan Allah, mu yawaita duk abin da Allah ke bukata gare mu. Domin wata Ramadan Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana dama ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dama ce. Inda Allah ya ce azumin Ramadan dama ce, cewar Allah la'allakum tattaqu, domin ku samu takawa. An ce ku yi azumi, an farlanta muku azumi domin ku samu takawa. Kaga ya nuna watan azumi dama ce ta samun takawa. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada, an gafarta mashi abin da ya gabata na zunuban shi. Duk wanda ya sallar dare wadda muke kira tarawihi, yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada, an gafarta mashi abin da ya gabata na zunuban shi. Duk wanda ya yi kirda don samun daren Lailatul Qadari, yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada, an gafarta mashi abin da ya gabata na zunubansa. Daka idan kana azumi ya kamata ka dinga halarto da wannan hadisi na cewa duk wanda ya azumi yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada, an gafarta mashi. In kana sallar tarawihi ya dinga halarto da wannan hadisi, duk wanda ya tsayuwar dare yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada, an gafarta mashi. Idan goman ƙarshe suka kama, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29, ka halarto da wannan hadisi, ka dinga tunawa da wannan hadisi. Duk wanda ya yi kirda don samun daren Lailatul Qadari, to an gafarta mashi abin da ya gabata na zunubinsa. Haka shi dama ce, wannan dama ce babba. Wurare guda uku ake gafarta zunubi: lokacin azumi, lokacin sallar dare, lokacin da ake fatan samun daren Lailatul Qadari kuma aka same shi. Wa'annan damammaki karka yadda guda ta kucce maka, karka yadda ko guda ta kucce maka. In har ta farko ta kucce, Allah tsare, to ta biyu kada ka kuskura ta kucce. In ta biyu ta kucce, kaka yadda ta uku ta kucce. In sun kucce gaba ɗai, to kai hasara kenan. Allah kiyashe mai tsare mu. To azumin watan Ramadan cikin darussansa yana koya mana cewa shi fa dama ce a hannunmu a yau. Ko ka yi amfani da ita ko ka ki amfani da ita, dama dai ce ga tana a hannunka.
Ta samun gafarar Allah sanadiyar azumi, ta samun gafarar Allah sanadiyar sallar dare, sallar tarawih da kake cikin jam'i, ta samun gafarar Allah sanadiyar tsayuwar daren Lailatul Qadari. Haka wa'annan damammaki darussa ne, kada mu kuskura, kada mu yadda, kada mu sake a ce sun wuce. Allah datar da mu. Darasi na huɗu, azumin watan Ramadan yana ce muna mu koma makaranta. Darasi na huɗu cikin darussan da azumin watan Ramadan yake koya mana, azumin watan Ramadan yana koyar da mu cewa mu koma makaranta. Domin a cikin watan azumin Ramadan ne muke koyan hukunce-hukuncen azumi, muke sanin abin da yake farilla da abin da yake wajibi, muke koyan sunnoni da ladubba, muke koyan abin da ke ɓata azumi da abubuwan da ba su ɓata azumi. Shi yasa muke yawan tambaya. Ko ɗazu-ɗazun nan wani ya kira ni ya ce, Allah gafarta malam, ƙarin ruwa yana ɓata azumi? Na ce eh, ƙarin ruwa na ɓata azumi. To haka za ka dinga jin tambayoyi nan da can. Wani ya ce maka ya yi mafalki, ya azumin shi? To azumin Ramadan yana ce mana mu koma makaranta. In dai a cikin watan azumin Ramadan duk abin da ya faru sai mun yi tambaya a kan shi. Wani zai zo ya ce maka, Allah gafarta malam, na kurkura baki, wallahi ban sarar ba sai ruwa suka wuce. Wani ya ce maka ya sumbaci iyali ko ya rungume su, mazi ya fito, ya hukuncin azumin shi? Wani ya ce ya manta ya ci ko ya sha da mantuwa. Haka za ka ji tambayoyi daban-daban. Ashe da wannan mun gano azumin watan Ramadan yana ce muna mu koma makaranta. Yadda kake ƙoƙarin sanin hukunce-hukuncen azumi, in wani abu ya faru a gare ka kana ƙoƙarin ka samu fatawa don ka san azumin ka yana nan ko ya lalace, to haka ya kamata ka koma makaranta. Ku dubi yadda muke zuwa tafsiri a cikin watan azumin Ramadan. Ku dubi yadda muke cika masallatai a sallolin farilla. Ku dubi yadda muke cika masallatai a sallar tarawihi. Mu fito mu da kanmu da ɗiyanmu da matanmu da kowa, muna cikin nishaɗi, muna cikin jin daɗi. To duk waɗannan darussa ne azumi yana ce muna mu koma makaranta, mu koma makaranta mu yi karatu, kada mu yarda da jahilci. Darasi na biyar, azumin watan Ramadan ya haɗa ma mumini jihadi biyu. Duk mai azumi yana jihadi iri biyu, jihadi da rana da jihadi da daddare. Yana jihadi da rana da yin azumi, yana fama, yana jihadi, yana fama da azumi. Wannan shine jihadin rana, yin azumin. Jihadin dare, tsayuwar dare, tarawihi. Ku dubi da ake tsawaita karatu a cikin sallar tarawihi, ka dubi adadin raka'o'i, ka dubi natsuwa. To azumin watan Ramadan yana koyar da duk wani mai azumi jihadi biyu, jihadin azumi da jihadin sallar dare. Duk ko wanda ya tsayu da wannan jihadi, tsayuwa mai kyau, ya ba wannan jihadi haƙƙinsa, to lalle ya cancanta Allah ya biya shi sakamakon azumin shi, sakamakon sallar shi, ba tare da ƙirga lissafin ladar da za a bashi ba. Da ka sai mu dage. Darasi na shidda, azumin watan Ramadan ba yana nufin rashin ci da sha ba kawai. Azumin watan Ramadan yana nufin kamewa daga kallon abin da Allah ya haramta. Yana nufin kamewa da yin shiru daga faɗin abin da Allah ya haramta, tun daga ƙarya, giba, annamimanci da kalamai marasa kyau. Azumin watan Ramadan yana nufin kame hannu da ƙafa, yadda aka kame daga ci da sha, duk a kame daga saɓon Allah. Kaga wannan sai ta baka, wannan sai ya baka horarwa, ya zama bayan azumi ka hito mutumin kirki, baka cin haram, ba kallon haram, baka sauraron haram, Baka ɗauka haram, baka tafiya wajen haram. Sai ka zama mutumin kirki, bawan Allah managarci, don ka koyi wa'annan darussa a cikin watan azumin Ramadan. Darasi na bakwai, azumin watan Ramadan yana kunshe da falala mai yawan gaske, saboda a cikin shi ne ake buɗe kofin aljanna, ake rurrufe kofin wuta, ake ɗaɗɗaure shaidanu. Kai, saboda falala azumi sai da Allah ya ce azumi nawa ne, ya jingina azumi ga kanshi. Kuma Allah ya yawa masu azumi alƙawalin shiga wata ƙofa ta musamman wanda ba mai shigarta sai masu ita, sai masu yin azumin. Ita ce ƙofar Rayyan. To don haka falala da ke cikin watan azumi tana da yawa, 'yan uwa. Da rana falala, da daddare falala, wajen buɗe baki falala, wajen sahur falala, alkhairai ga sunan, karɓar addu'a falala, sadaka falala, ciyarwa falala, tallafi falala, ga sunan daban-daban. Don haka buɗe masakinka domin ibar wannan falala da ke cikin wannan watan azumin Ramadan. Allah sa mu dace. Darasi na takwas, azumin Ramadan yana mutunta lokaci. Don haka yana karantar da mu mutunta lokaci. Lokaci abu ne mai kadari, lokaci abu ne mai tsada, lokaci abu ne wanda ke saurin subucewa ya wuce da wuri. Yanzu ku dubi, saboda Allah, yaushe muka fara azumin nan? Ranar Alhamis. Jiya jiya sati ya zagayo, yau gashi azumin mu 9, gobe za mu cika 10 farko. Kai ka ce ɗazu-ɗazun da muka fara azumi, ba ma jiya jiyan nan ba. Duk wanda ke da tunani zai ji kamar ɗazu-ɗazun da muka fara azumi. Ga azumi yana tafiya, haka kuma zai ci gaba da tafiya har a waye gari a ce gobe sallah. Mai rabo ya rabbanta, mai sakaci ya taɓe. Allah tsare mu. To da haka azumin watan Ramadan yana koya muna kimanta lokaci da darajarta lokaci. Kada ka bari sakan ɗai ya wuce ba kai abin da zai amfane ka ba. Ko bayan azumin watan Ramadan, kimanta lokaci, mutunta lokaci. Kakka yadda da zaman ɓata lokaci, zaman hira, zaman dariya, zaman kalle-kallen da Allah ya haramta, zaman sauraron abin da Allah ya haramta, zaman faɗin abin da Allah ya haramta. Daga wasu malamai sun ce da Allah zai tada matattu daga kaburburansu ya ce masu ku faɗi me kuke so, da sun ce ya Allah ka ba mu dama mu yi azumi kwana guda cikin watan azumin Ramadan. Haka salaf suka faɗa. Da Allah zai tada matattu ya ce ku faɗa mani me kuke so, da sun ce ya Allah muna so ka ba mu damar yin azumin kwana ɗaya cikin watan Ramadan. Amma ga kwanakin nan muna da rai muna ta yi, amma mun tozartar da su, mun wulakantar da su, ba mu ɗauke su da kima ko daraja ko wani matsayi, ba mu kallon su da wani matsayi. Azumi nawa muka yi, shekara nawa muka rayu? Ta yau da za ka mutu Allah ya tada kai, da ka yi gurin Allah ya tada kai ka yi azumin rana ɗaya, kuma ina lokaci ya riga ya wuce ya ƙare. To kafin wannan ta cin maka, ribaci wa'annan kwanaki, kimanta lokacinsu, mutunta lokacin watan azumin Ramadan. Ko bayan watan azumin Ramadan ka zama mai mutunta azumin watan Ramadan, ka zama mai mutunta lokaci, mai ribatar lokaci. Wannan wata watan Alkur'ani ne, watan azumi ne, watan zikiri ne, watan ciyarwa ne. Gwada ma Allah iyakacin ƙoƙarinka. Darasi na tara, azumin watan Ramadan manufarsa samar da tsoron Allah. Wannan ita ce babbar manufar azumin watan Ramadan, samar ma masu azumi da tsoron Allah, wanda babu riba da ɗan adam ke nema a duniya da lahira irin tsoron Allah. To azumin watan Ramadan yana gadar da tsoron Allah, yana ba da tsoron Allah, yana karantar da tsoron Allah. Ta yi ƙoƙari ka shiga cikin masu jin tsoron Allah. Don haka ne Allah ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Darasi na 10, azumin watan Ramadan kafara ne. Duk wanda ya azumi watan Ramadan yana mai nisanta manya-manyan zunubai, to Allah zai kankare mashi ƙananan gaba ɗaya. Kurakurai, abubuwan da ya ba daidai ba, duk Allah zai yafe mashi, matuƙar ya nisanci manya-manyan kaba'irori kamar shirka, kamar shan giya, kamar caca, kamar zina, kamar liwaɗi, kamar cikin manya-manyan zunubai. Idan mutum ya nisance su, to ƙananan ba su ya tuba ba. Nisantar wa'yancan kawai ya isa a gafarta mashi wa'yannan. Darasi na 11, azumin watan Ramadan yana koyar da haƙuri da juriya, domin watan haƙuri ne da juriya. In ka kalli watan azumi zai baka haƙuri, zai koya maka haƙuri, zai tarbiyyance ka, ya baka darussa na haƙuri. Ka dube da kake sahur, ka dube da ke buɗe baki, ka dube da kake jurewa ga duk abubuwan shawa, amma sanadiyar azumi sai ka nisance su. To sai azumi ya baka darasi na haƙuri akan yi wa Allah biyayya, ya baka darasi akan haƙuri a wajen saba ma Allah, ya nisanta da kai saba ma Allah. Sannan ya baka darasin haƙuri na juriya ga duk wata ƙaddara mara daɗi ko wani bala'i ko wata musiba za ta iya faruwa a kanka. Duk sai azumi ya baka horarwa a kai, za ka iya juriya, za ka iya dauriya. Darasi na 12 na ƙarshe, duk wata ibada da Allah ya shar'anta mana tana ƙunshe da fa'idodi masu yawan gaske. In muka ɗauki azumi, yana cikin ibadu da Allah ya shar'anta mana. Ga kaɗan daga cikin fa'idodin shi. Fa'ida ta farko, koya maka ɗa'a da biyayya ga Allah. Kana cikin mutane, kana cikin gida, kana kai kaɗai, ba ka yadda ka ci ko ka sha, saboda kana ɗa'a da biyayya. Tunda Allah ya ce ya wajabta azumi, ka yadda ka karɓa kana yi. To yana koya maka duk kuma abin da Allah ce ka yi, to ka karɓa hannu biyu kuma ka yi. Fa'ida ta biyu, azumin watan Ramadan yana da fa'idodi biyu ɓangaren lafiya ta jiki da ta zuciya. Azumi kiwon lafiya ne. Cututtuka da dama da muke fama da su, Allah na magance su da yin azumi. Cututtukan zuciya, ƙeta, hasada, jiyewa, azumi duk yana maganinsu. Masu azumi sun san haka. Azumi yana kare ji da kai da nuna isa. Duk wani ji da kai da mutum yake ji, azumi sai ya magance mashi. Azumi yana tunatar da mawadata baiwar da Allah ya yi masu. Bai mawadaci bai san yunwa ba, bai san kisa ba, amma sai Allah ya horar da shi da yunwa da kisa a cikin watan azumin Ramadan, domin ya gano ashe haka marasa hali suke rayuwa, ashe haka talaka suke rayuwa, da dai fa'idodi daban-daban da azumin watan Ramadan ya kunsa. To wa'annan fa'idodi ne dozin ɗaya guda 12 da azumin watan Ramadan yake koyar da mu. Da ka mai ƙoƙari mu koye su, mu san cewa azumin watan Ramadan kamar muna jami'a ne, kowanne muna koyon darussa mabambanta, kuma za a kai lokacin da za a bayyanar da waɗanda suka ci da waɗanda suka faɗi. Allah ka sa mu cikin masu cin nasarori da darussa da ke cikin watan azumin Ramadan. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.